Abu na farko ni da nake so mu fahimta shine wannan abun da shi wancan yayi, na farko alkhairi ne a gare mu. La tasabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Wallahi tallahi alkhairin da ke cikin katobaran shi yafi sharrin yawa. Saboda abu biyu. Na farko, dama ya kamata mu yi wa mutane wannan bayanin su gane. Wasu mu kuma ba su mai da hankali akan a yi bayanin ba. Yanzu sai ba mu aikin da dole ne ba mutane bayanin. Na uku, na biyu, nesa da ƙofa abin yake sai kawo mana kusa don mu shirya. A ka'idar rayuwa, kakka taɓa yadda a saka in the defensive side. Wai wurin da kai zaka rinka kare kanka ana kai maka farmaki, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Su Khalid bin Walid suna tadan ƙura ne mutum ya kare kanshi. To don haka nan wannan abun da duk zai sa wannan mutumin wannan maganan abu biyu ne. Na farko bakar hassada, ta biyu jahilci. Ba za ka taɓa raba su da waɗannan ba. A baya abin da aka sani shine in an ce ga malami jikin wani shugaba ko wata gwamnati, to boka ne ko ɗan malamin addu'a kaɗai. Ba wanda zai tallata tauhidi ba ko ya ce haza halalun wa haza haramun. To yanzu kuma sun gane tauraron ta wuce nan, kuma sun makara wurin kare tauraron. Daga cikin abin da ke sabbaba ake samun nasarori a ƙasar nan, ko mutum ya yadda ko kar ya yadda, akwai alaƙar malaman sunna da gwamnati. Ko ka yadda ko kakka yadda, duk hassadarka, duk fahimtanka, duk toshewan kwakwalwanka, wannan magana gaskiya ce. Kuma fatanmu shine a ci gaba da samun waɗannan alaƙoƙin. To mu almajiran ilimi masu da'awa, kar mu yadda mu zama sanda muke koyo karatu muke biyayya, bayan muna karantarwa kuma mu ne masu biyayya. To ba ranar gina al'umma. Dole ne a gaya mutane wannan gaskiyar magana. Jama'a, al'umman da muka yadda su ja mu su gai mu gaban Allah sun fi ƙarfin tarkacen duniya a wurinmu, in dai har mu musulman ƙwarai ne. Don haka nan batun a ce ai wane ya mallaki kaza, wane ya tare da shugaba kaza, kuma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. In har da gaske muna son sunnan nan da gaske, dole mu yadda za mu rarraba. Wasu mu za su bi tawaga mai nasara, wasu za su bi kishiyan haka. Mu in dai kana sunna ka gama biyan mu, ba mu bin ba wani abu, kuma duk abin da ya ci ka ya ci mu. Wannan fahimtar tana da kyau mu mu ɗauke ta, sannan mu sanar da mabiyanmu lalle su gane wannan abin da muke rayuwa a kansa. Sannan daga ciki mutane su gane cewan ba fa sunna ta rasa waɗanda hatta kujerun siyasa za ta iya riƙewa ba ne, ba haka ba ne. Kamar yadda kusu ɗan Bello kuke jahilta. A asali kujerun ma da su shugabannin suke riƙe da su, muna da wanda za su riƙe fiye da yadda su suke yi. Amma mun fifita da'awar kira ga sunna ne yasa kaga mun ba su aron kujera. Da haka idan har za ku harzuka mu irin wannan, to za mu fara tsaye da 'yan takarar da wallahi kujerun ma ba za ku same su ba. Ba za ku same su ba. Shine gaskiyar magana. Shine gaskiyar magana. Saboda a yanzu dan Allah, tsakani da Allah, wanda zai adalci, duk irin qualification ɗin da kake nema, yanzu Malam Nura Damba ya tashi a nan ya ce suna da company, suna da kaza. Ko ni da nake magana a nan ina da company sun fi guda huɗu. Sannan computer scientist ne ni, computer science na karanta. Course ɗin da Malam Albani Zaria, Microsoft Certified Engineering, course ɗin da na karanta kenan. Na rubuta professional exams ɗin tun 2008, 2009, sama da naira miliyan 1 kawuna ya kashe mun da karanta course ɗin. Bill Gates da kake magana, Bill Gates, in certificate ɗina Bill Gates ya signing a kan shi. To wannan kwalin kabari zan tafi da shi in ban nemi kwangila da shi ba? Ka ji rainin wayo da rainin hankali. Fi sabilillahi. A shi ne gaskiyar magana. Saboda haka nan ka ganni da dogon gemu ba za hana in shaki daloli na halal ba. Wannan ba matsala ba ce. Saboda sannan abu na gaba, na gaya Malam Abdulrasir unguwan mai kawo kafin ya zauna. Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah da zai tashi alkiyama, da dukiyar malamai da na 'yan boko ne fa amfananku. Duk malamin da ya kuɗi bai wuce makaranta, masallaci. Malam Albani Zaria ya tafi da Darul Hadis lahira, Malam Jafar ya tafi da Usman bin Affan, Malam Idris da ya mutu yau kwana ku ya tafi da wancan Darul Salam ko mai sunanta. Duk ku suke barin ma ƴaƴanku da matanku. To me abin takaici, wallahi da arziki a gidan wasu gara a gidan. Ni fa na rantse da Allah, fata na irin su Malam Asadu, irin su Malam Balalo, irin su waye, kafin Allah ya kai mu 2027, Allah ka ba su private jet da za su rinka tallata da'awa da ita. Me a duniya in har Allah zai ba kafiri?
Saboda haka ni inda hankali na zan kawo gare shi ne, babban abin da mutanen nan za ku yi ku more musu na ƙarshe, ku kankama malamanku. Malamai ba mala'iku ba ne, mun yadda za su yi mana laifi, kuma wallahi mun yafe tun kan su yi laifin ma. Ku riƙe malamanku tamau. Na gaya Malam Abdulkadir Kazaure kan a fara lecture nan, nace kaga wannan lecture ba yanzu za ta yi tasiri ba, Allah kai mu 2027 sai kaga ana ta reposting din maganganun nan. Ku rubuta ku aje, Allah ya ba mu rai da lafiya. So da haka jama'a, don Allah mu gane dama ce da Allah ya ba malamanmu, kan mu zama gidadawa, kan mu zama masu ci bayan tunani. Waɗannan malaman su ne kaɗai gatanmu a duniya. Duk abin da Allah zai ba su a duniya, wallahi mu muna so Allah ya ba su fiye da wannan ma, tunda muna so ya ba su aljanna. To don haka duk inda muka ga wani malami na sunna da wani alkhairi, mai masa fata alkhairi. Kai in ma kana da hanyar da zai ƙara alkhairi akan alkhairin, kai zama sanadi. Da haka wannan abin da kuka fito da shi kun makara. Kuma na biyu, irin waɗannan bayanai kar su ƙare a nan, a majalis ɗinmu, a mimbarorinmu, mutane su rinka sani da wannan. Kuma kar ka ji wai a rinka sa ka, dan akwai wasu da suke da backward mentality a cikin mu, ci bayan tunani. Wai an ga malami da kaza, malami na sa shadda, a ya sa Qur'ani a ƙirjin shi, me shadda kuma? Me shadda? Ai malamai na Allah sun kare. Na rantse da ubangijin Ka'aba, kuma kuma za ku yadda da ni, duk lalacewan duniya wanda za su zo, wanda suka fi kowa sauƙin lalacewa a malamai za su zo. Shi ne gaskiyar magana, saboda su ne suke tallata alkhairi. Saboda haka dan Allah mu waye, mu faɗaka, mu buɗe idanuwanmu. Na ce lokaci ko a ƙarshe dai shine ita wannan ne, ita ce abin da nake fahimta. Mu masu da'awa mu rinka faɗa mutane waɗannan maganganun ƙarara. Ba wani abu ne da zaka ji shakkan mutane ko za su yi surutu. Idan mu ba mu gaya musu gaskiya sun fahimce mu ba, shi yasa su ɗan Bello suke kwashe su. Dan Allah in ba ƙauyenci, ka je kudu ka gani ƴan uwanmu musulman na kudu, je ka gani ƴan uwanmu musulman, ba ma waɗanda ba mu ba, wayewansu ba ɗaya ke da namu ba. Saboda haka wannan dama ce da mai mutane bayani, ko muna roƙon Allah ka taimaki waɗannan malamai namu, ka ƙarfafe su, ka ba su lafiya, ka ƙara musu yalwan arziki da ɗaukaka. Su kuma su Malam Balalau, shugabanninmu, Allah ya ƙara muku haƙuri, Allah ya ƙara muku juriya. Innaha sunan, haka tafiyar take, ba a sanin waye mutum watan lokaci ma sai ran da baya nan. Allah ta'ala ya tabbatar da digadiganku da namu, Allah kuma ya saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Bari in raka ka da ta'alikin aya ɗaya. To kul man harrama.